Shekara 8 wasa ce? Ya ɓata mana lokaci. Duk wannan abin da ake faɗa, kowa ya san haka ne ta faru. Haka Buhari ya zo yi. Kuma idan ka ce tribalism ne, Tinubu ya nuna tribalism, wallahi tallahi ba kare Tinubu nake ba. Ba kare shi nake ba ko da sakan ɗaya. Amma me yasa namu bai yi ba? Kai, duk fa wanda ka san ana ji da shi zamanin Buhari ɗan arewa ne. Ba haka ba ne ba? Chief of waye, chief of waye, chief of waye, IG na waye, duka yan arewa ne. Ko ba yan arewa ba ne? Ministan meye da ministan fetur shine. Ba shine ministan man fetur ba? Bai kishin mu ba, bai kishin arewa ba, bai kishin kai ko kishin Katsina bai ba. Yanzu dan girman Allah sai wani ya zo dan Lagos. Sai zo ce wallahi sai an yi kishin Lagos. Ba ya ba mu da Allah darasi ya koya mana komi. Darasi ya koya mana in halin mu ne gobe mu saki. Ka san asalin yadda magana harajin nan take, in kana rumfan mai shayi sai kai dariya ma aka tuntsura. Wani ya tashi bayani sai ka ji ya ce ai harajin nan ana maganar idan kana da buhun masara 10 sai an zo an kwaci ɗaya ta ƙarfin tsiya. Ko kai baka taɓa jin faɗa ba? Ni na taɓa jin wani kawai yana bayani, kuma wallahi har a social media na taɓa ganin wani a gurin wa'azi ya ce wai harajin nan ba abin da ake nufi. Duk wani manomi in yana da buhu 30 sai an zo an karɓi guda ɗaya. Eh? Ka taɓa jin wani ya faɗi wannan ko? Za a zo abu gida gida an kwasa ƙofa mai akuya bakwai a karɓi ɗaya ta zama guda shida. Duka ka gane mutane duka ana gaba ɗaya ma wasu ba su san ma me ake nufi ba. An gane? To bara in maka gwari-gwari. Wato asali shi wannan harajin fa da ake magana ba haraji ba ne wanda za a zo gurinka ko guna a zo a karɓa. Kun gane? Saboda ina son fito da matsalar ne saboda ko mutane su daina, wasu su daina buga, ba ina nufin cewa abin da ake so a yi wai daidai ne muna goyon baya ba, a'a. Amma in na faɗa zaka gane matsalar su waye. Harajin shine asali dama ana karɓa. Yanzu hakan nan dama muna biya. Kun gane? Amma in mun biya a yanzu, ka san aljihun wa yake tafiya? A in mun biya, in kana nan a zaune in ka biya wannan harajin yana tafiya aljihun ofis ɗin watakila ministan Abuja ko ofis ɗin wannan ministan Abuja. Idan a Kano ka biya, gwamnatin Kano ita take tattara wannan. Ka gane? Da inda kake dama ana biya. Ba za a fara biya bane. To yanzu ana son a canza yadda za a dinga raba haraji ɗin daga gwamnatin tarayya. Kun gane? A canza raba shi. Ya za a yi wajen canza raba shin? To ta inda san ran ya shigo kenan, wanda mu yan arewa muke ganin ba mu yadda a yi haka ba. Amma fa tsakani da Allah kuma laifinmu ne. Amma bari mu faɗa. Mu ba mu yadda ba kuma muna nan akan ba mu yadda ba. Yadda yanzu za a yi asali yanzu kun san yadda ake raba harajin? Idan an karɓo na Kano, na ina ne, na Lagos, yanzu haɗa shi ake waje ɗaya. Duka. Idan aka haɗa shi waje ɗaya, to abin da za a yi sai a kalli Kano. Mutane nawa ne da ita? Mutane miliyan kaza. To a cikin wannan kuɗin sai a san nawa za a ɗeba a Kano a bata. Kun gane lissafin? Katsina ita ma sai a ɗeba a bata, ko da abin da Katsina ta kawo na haraji bai kai adadin wannan kuɗin ba. To za a bata abin da ya fi abin da ta kawo saboda a samu damar biyan albashi, a samu damar kaza da kaza. Kun gane lissafin? To yanzu an wayi gari arewacin Najeriya gaba ɗaya, ina ji in ka ɗauke Kano, kusan irin Kano, Kaduna, na manta kowane state ne in akwai. Babu waɗanda yanzu an sake wannan tsarin za su iya biyan ko da albashi. Kun gane? Ba zuwa za a yi gurin mu fa karɓa ba, a yanda ake ɗin nan, yanda dai ake ci gaba da karɓa, amma yanzu za a canja rabon ne. Za a koma yanzu idan Katsina tana kawo naira miliyan 1, a misali nake maka. To a cikin miliyan 1 nan idan Katsina ta ba gwamnatin tarayya za a ciri wani abu, gwamnati za ta ciri kasanta, ta ba wa Katsina kasanta. To in aka bar Katsina da abun da ma ta kawo ba zai ishi a biya albashin 'yan Katsina ba. Ba a gane ba. Na san ba a gane. Ina zuwa. Yanzu an bar Katsina da abun da ta kawo, abun da ma ta kawo na haraji, ba za ta iya biyan albashi saboda ba guraren samun kuɗi a Katsina. Haka Sokoto, haka Zamfara. Kun gane lissafin yanzu? To amma idan aka ci gaba da tafiya a yanzu aka ƙi yadda da abun da Tinubu yake so na a canza, in Katsina ta kawo nata ko bai kai ba za a cika mata ta je ta biya. Na san kun gane yanzu. Kowa bai kai ba, saboda jihohin irin su Lagos, su Port Harcourt suna kawo kuɗin da ya ninninka namu sau ba adadi. Kun gane lissafin? Na san wani yanzu tunaninsa inda ya tafi, to ya za a ƙara musu, a ina za a samu? Jihohin kudu na Yarabawa da na Inyamurai suna da kamfanunnuka. Kun gane? Suna da kamfaninnika, domin yanzu in ka ɗauki ota kaɗai Ko kuma ba Ota ba, Ogun, garin su Obasanjo, da Lagos. Iya wannan state ɗin guda biyu in ka ɗauka sun isa su riƙe ɓangaren Yarbawa kawai. Sun isa su riƙe su. Sannan ka koma ɓangaren Inyamurai da Niger Delta, wallahi Port Harcourt ita kaɗai ta isa ta riƙe su, Rivers. Saboda akwai mai a wajen, mai ba na wasa ba. Haka Bayelsa tana da mai. Kun gane? Haka Edo akwai mai. Ma'ana dai waɗancan kaga suna da mai. Waɗancan kuma ɓangaren Yarbawa akwai mai, akwai industries, akwai kamfanunnuka an riga an kafa. To already dama inda nake so in kawo ka, ya aka yi waɗancan suka zama suna da kamfanunnuka, ya aka yi waɗancan suka zama man su kuma ya zama yanzu kurin su ya zama standard? Wancan man asali dama da dukiyar arewa ne aka ɗauka. An gane? Zamanin arewa na da rai, zamanin arewa na da tana noma, tana kiwo, akwai kasuwanci na fata da auduga da sauransu. To lokacin ne saboda su ba su da kuɗin aka tono man da wannan kuɗin. Saboda haka yanzu waɗancan sun sha. Su kuma Edo, wayancan ɓangaren Yarabawa, ya aka yi suka samu kamfaninnika? Abin da yasa suka samu saboda suna da wuta kafaffiya. Ya aka yi suka samu wuta mu ba mu da ita? Tun zamanin Obasanjo suka samu wutar su. Kun san me Obasanjo yayi? Zamanin Obasanjo sai tara 'yan arewa waɗanda duk ya kamata a kirawo, sai ce musu to yanzu abin da yake so, musamman gwamnonin lokacin da waɗanda za a sha, kar ka zagi kowa tukunna. Shi fara cewa sai ya tara su, ya ce abin da yake so, yana son za a tattara kuɗaɗen da ake samu na jihohi 36 gaba ɗaya. Kuɗi na shiga za a tattara. In an tattara, za a ɗebi wani kaso kuma daga kuɗin da federal government, gwamnatin tarayya ita ma a ɓangaren ta kenan, za a ɗiba sai a ƙara kan wannan kuɗin. Kun san me za a yi? Ya ce za a wa kudu wutatta. Ya ce idan kudu suka samu wuta, sai ce wa 'yan arewa, ko kuma nan gaba sai mu zo mu yi muku wuta. Ni na ga kanka har ya fara ciwo tun yanzu. Wallahi haka aka. Ka san wani fa bai san wani gani yake ko gaban gudu. Bara ji ya kuri, na san da ba kai kan ka riga ka zo wuya. Wai sai ce musu in aka yi wa kudu, to idan wutar su ta zauna, kamfaninnuka suka zauna, to abin da za a yi, wai nan gaba kaɗan, wai za a zo wutar sai a kirawo masu kuɗi, sai a yi privatization nata, sai a sayar da ita. In an sayar da wutar kudu ɗin, tunda already kudu suna da ita, sai wutar ta koma hannun 'yan kasuwa. In ta koma hannun 'yan kasuwa, kuɗin da aka sai da wutar, wai sai a ɗan ƙara kaɗan, sai a zo a yi wa arewa tata wutar. Kuma haka aka yi. Aka zo aka haɗa wannan kuɗi, aka je aka yi wa kudu wuta. Sai ya zama da cewa duk wata hanya da arewa ba za ta samu wutan NEPA ba, sai aka yaudari 'yan arewa, kamar aikin wutan Mambila ɗin nan. Tun zamanin Obasanjo ake maganar aikin wutan Mambila. Ai duk wani kai ko baka jin rediyo ka dana cewa wutan Mambila. Ba haka ba ne? To wutan Mambila nan, bayan Buhari ya kusa sauka da kaɗan, aka yi hira, 'yan BBC, 'yan jaridu suka shiga Mambila. Ina kallon talabishin a Al Jazeera, ina kallo na ga an je han Mambila. An je aka yi hira da 'yan Mambila gurin da aka ce za a yi wannan wutar, suka ce wallahi tun ran da aka zo aka ɗan sa katafila aka ɗan share wani yayi aka koma, suka ce ba su ƙara ganin kowa ba shekara wajen 7. Ba a yin aikin. Kuma Obasanjo ya cire kusan dala biliyan, ba ma kusan ba, ya cire dala biliyan 16 akan za a yi wutar da gangan, kuma ƙarya ne. Ba a yi ba, kuma har yanzu ba a yi ba. Har yanzu ba magana. To haka ake ta shilla shilla, ana gayo 'yan arewa alƙawari za a musu. Ka gane? Wallahi wani lokacin ko bari in gaya maka, na rantse da Allah ko sisi ba a ba su, raina musu wayo kawai ake yi. Mugun rai. To ina zuwa, bari an buga maka wani misali. Dan Allah, yawancin masu yin safarar ƙwaya su shiga da ita arewa, yawanci Hausawa ne? Ba Hausawa ba ne ba. Yawanci ba Inyamurai ba ne ba? Ba a sani ba, an sani ko? Har yanzu in Inyamuri ya je arewa, in ya je gidan sarki, in ya je ce abeg, za a ba shi gurin zama. To kaga kenan nawa kuma ko bai ba da kuɗi ba. To halin mu ne kawai. Ka gane? Ba wai sai an ba, wallahi har yanzu idan aka zo gurin Bahaushe aka ce abeg, to ko da ya san wancan din irinsu sun cutar da shi, abin da zai faru shi inda ya zo an durkusa an bashi girma, ka san shi wai oga ne Bahaushe, oga ne shi, shi sarauta ne kawai. Daga su kuma sun zo kawai sun gane, tun daga nesa sai ya cire takalmin sai ya taho ba takalmi. Ba haka suke mana ba? Sai gansu a ƙauyukan mu suna wa masu unguwa da waye dabara, wallahi ko sisi ba su bayar. In ka ce wa'annan ana ba su kuɗi, to ga misali can sai ka ga ba a ba su komai.
Kafin ka ankara ya fi mai unguwar kuɗi, ya fi maƙotansa kuɗi, kuma da ku yayi kuɗi da noma. In kuna noma, kuna noma masara, shinkafa, dawa, shi ma yayi ga ƙwaya da yake sayarwa. Waɗansu a ciki ba haka ba ne? To halinmu ne kawai. To haka aka yi, aka taho, aka taho, ba a gyara wutar ba. Duk kamfaninnukan da suke arewa, tun da kan kamfaninnukan da suke Zamfara, Kaduna, Kano, uwa uba kenan. Gaba ɗaya yanzu kamfaninnukan nan ni na san a kaso 100, a kaso 100, kaso 95 babu su. Ka san suna ina? Wasu suna Lagos, wasu suna Ogun, wasu suna Ondo, wasu suna Oyo, wasu suna can fa gaba ɗaya. Duka kamfaninnukan sun koma can. Yanzu sai aka wayi gari jihohin arewa ba abun da ake producing, ba a kirkira komai sai 'yan ta'adda. A yi haƙuri, amma na san magana akwai zafi, an gane? Ma'ana ba ina nufin su ba su da 'yan ta'adda ba, ma'ana amma yanda ake samun yawaitar 'yan ta'adda yanzu yanzu nan fa za a kashe guda 2,000, gobe in kaga wata gayyar sai kaga kamar ba a kashe kowa ba. Ba haka ba ne? Kuma da gangan ne aka je aka dasa wancan ta'addanci, kuma ana sani. Saboda haka sai zama da cewa kurun mu in kaga magana ake yanzu ta ya za a yi a yi maganin 'yan ta'adda. Yanzu ba a kera wani abu, ba kamfani, ba kaza, ba kaza, ba kaza, sannan ba mai, sannan noman ana yi ba a yi, inda ma ba barayin, ba taki, ƙasar ta mutu. An riga an yi dabara, an kawo takin zamani irin wanda a ƙarshe dama kashe ƙasar zai yi. Yanzu ƙasar ta mutu, in ba takin ba za ta yi noma ba, kuma sai an ga dama a kawo takin. Wallahi haka ne. To kaga yanzu mun zama me? Yanzu sai muka koma parasite, sai muka koma dole mun makale a jikin waɗancan. Abin da yasa na kawo wannan labarin ya tsayi, kaga ai dai da kuɗin mu aka tono man, da kuɗin mu kuma aka yi me? Aka hada aka gina waɗancan wutar su. Da Allah, ina ne ba mu da kaso? Babu a inda ba mu da kaso. Amma ya haƙuri, amma ya aka yi, ya mutanen mu suka yadda aka yi haka? Akan me za mu yadda yi wannan? Shikenan, tunda an yi wancan ta wuce. Ai an yi ne tun zamanin Obasanjo, tun 1999, yau da ana magana wajen shekara 25 ko shekara 24 ko wani abu mai kama da haka. Haka ne? To dan Allah, a yanzu duka ka je jihohinmu na arewa duka, tun daga kan Kano din ma duk ban cire ta ba. Ai ci gaban da Kano ya kamata ta samu, ya kamata a ce ya fi haka. Ba haka ba ne? Amma Kano duk gwamnan da ya zo, ka sa abin da yake fara yi? Sai ya rushe abin da gwamnan gaba ya yi. Ko ba haka suke yi ba? Ba kwanan aka gama rusau ba? Wani gwamnan fa ya zo ya dasa aiki. Me ya kamata a yi? Sai a duba wanne ne mai kyau wanda ya tara hanya a cire iya wannan. Amma da aka zo kurin aka kan mai uwa da wabi, har mai amfanin duka aka rushe. Har roundabout na ƙofar gidan gwamna. Ai kaga ƙarshen dai rashin lissafi kenan. Roundabout ƙofar gidan gwamna kawai aka ce wai yana tara mai tahowa daga 4 km, kawai aka baje shi. Ka duba, wanda kafin a yi shi sai da aka zo da injiniyoyi suka tabbatar da ya kamata a yi shi a haka. Amma aka baje shi. Saboda haka to yanzu hakan nan idan gwamnan kai watakila shekara 8, idan wani gwamnan ya zo shi ma sai ya baje aikin da wallahi haka za su. Amma baka taba zuwa Lagos ka tarar ana rushe abin da gwamnan da ya wuce yayi ba. Ba sa yi. Lagos ana rusau, amma sai dai a rushe gidajen mutane waɗanda suke kuma yawanci maza ga waɗanda suke ba Yarbawa ƴan uwansu ba. Wallahi. To saboda haka sai zama da cewa Kano ita ce ake kalla matsayin wacce ta ci gaba. Ana maganar duka harajin da Kano take bayarwa, kaddara idan yanzu an wayi gari Kano ta kawo biliyan 5 a misali. Lagos fa a yanzu an yi wayi gari tana kawo wajen biliyan 100 da wani abu. Lagos kadai. Biliyan 200 ko? Biliyan 250 fa, biliyan miliyan 250,000 ba miliyan ba. Lagos ita kadai, kuma wallahi da gaske ne. Saboda akwai ruwa, akwai kamfanin nika. Wannan harajin da Lagos ta kawo, kakkakkaf jihohin arewan kaɗa su ba su iya kasu ba. Wallahi ba za su iya kasu ba. Ko rabi ma ko? Ba za su iya kawo biliyan 100, wallahi ba za su iya kawo. Gwamnonin duk kuɗin da ka san ana ba wa waɗancan gwamnonin na ɗin da ake ba waɗancan ana ba wa'innan. Ba gwamnan da in an tashi kaso ba a bashi, dan wallahi in ba a basu ba za su yadda ba. Su gwamnonin mu ɗin rigima za a yi da su, amma ana basu. Komai ana cirewa. Amma waɗancan ana cire musu suna ƙoƙarin gyara wutarsu, ana cire waɗancan suna ƙoƙarin gyara rijiyoyin man da anan ne ake samun wani abu, ana gina kamfanin nika. To yanzu arewa ta suma, yanzu sai ɗan uwansu ya zo, wanda dama ajandarsa shine a wayi gari Lagos abin da ake son a yi tun da ta gama kafuwa da jihohinsu waɗancan ne rawa wanda suke manne da Lagos, tun da sun kafu yanzu duk kowace jiha harajin da za ta kawo ta ci kayanta ita kaɗai. An yi haka za mu kai labari.
Yanzu kun gane me ake nufi da wannan maganar harajin? Ba gurin ka za a karɓi kuɗi ba, kan ma ba wanda zai zo ya same ka. Rigimar shine arewanci za ta koma cikin talaucin gaske. Marasa aikin yi za su ƙaru. Me yasa? Saboda an kasa biyan albashi a jihohi, dole mutane za su bar aiki. In marasa aikin yi su 10,000 ne a jihar Jigawa, sai su koma su 20,000. Kun gane me yasa? Saboda tumasancinmu da rashin sanin ya kamata mu. Su sun je sun gina can, mu mu gina nan. Kuɗin da ake bamu mun kashe, ko in ce gwamnoninmu sun kashe, manyanmu sun kashe. Shi yasa da aka ce za a yi wancan tsarin, Tinubu ya ce kowace jiha ta ci gashin kanta. Kun ga Lagos ta sha. Dama tun zamanin Obasanjo abin da ya so ai kenan, Obasanjo ya yadda. Shine asalin faɗan Tinubu da Obasanjo. In baka sani baka sani, in ma kana so ka samu ƙarin bayani, ka je ka samu wanda ya sani ya baka labari. Faɗan su kenan, a bar su su ci gashin kansu, su ci harajin su tunda nasu ne. Obasanjo ya ce uban kuturu ya kaɗan, aka dinga rikici. To yanzu da Allah ya zama shugaban ƙasa, sai a hana, sai kana ganin kafin a hana shi ba sai an kai ruwa rana ba. Shi ne na gaya maka, sai an yi da gaske, sai an yi da gaske. Ina zuwa, na kusan zo gabar da zan yi maka bayani, ya haƙuri. Ka gane? Yanzu sai aka zo nasu ya samu. Yanzu jamun layi a nan gurin nasu ya samu. Dan Allah, namu bai shekara 8 ya tafi ba? Bai shekara 8 ya tafi ba? Ina yan Katsina anan? Su gaya mun guri guda biyu da ya dan su samu kuɗi a wurin. Ai ga yan Katsina anan. Ni ba ɗan Katsina bane, ɗan Kano, amma a gayan abin da Buhari ya a Katsina, gurin da kuɗi ne yake zuwa, mutanen gari suna yi, suna aiki su samu kuɗi, a gayan ministry guda biyu wanda Buhari ta dalilin wannan ya kawo. Ok, ina jin a Kano yayi. Ina yan Kano? Ya gina prison. Wallahi da ya je Kano ya gina prison. To laifin mu yayi yawa, mu yan Kano. Eh, shine nace laifin mu ne yayi yawa. Buhari da ya zo shekara 8, babu abin da ya arewa. Buhari bai kawo abu ɗaya a arewa wanda za a ci gaba. Ɗaya bai kawo, ƙwaya ɗaya. ‘Yan bindiga da ya samu, maimakon Buhari ya mai da kai, ya mai da hankali a yi maganin ‘yan bindigan nan, domin wayannan ‘yan bindiga zamanin Buhari, wallahi da ana so a yi maganin su da an mai da kai, ba wani, ba za a tura sojoji gurin su ba. To ai an san su waye manyan, ai an san su waye manyan. Dan me za ta dinga tura sojojin mu suna zuwa suna shan wahalar banza, abinda an san ƙarya ne? Wannan shine magana gaskiya fa, ƙarya ce fa. Jami'an tsaron mu wallahi sun san ƙarya ne. A wannan ko baka faɗa ba haka ne. Amma ya ne wallahi zamanin Buhari da ya ga dama, akwai mutanen da kurin za a ce jiha kaza da wane da wane ya zo, jiha kaza da wane da wane ya zo, a zaunar da su a bila, a yi musu yanda Abacha yake, ya ja musu layi, a gaya musu idan muka ƙara jin ƙyas a gari kaza ku ne. Wallahi in an yi haka, na rantse maka da Allah ba za a sake yi ba. Abacha haka yayi wa 'yan Gwoza, Gwoza da kake jin labari, ba haka ake ana tara hanyar ba na yin fashi. Abacha ya nuna musu cewa da gaske yake yi. Suka zo suka begging ɗinsa, ya ce to duk ran da aka ƙara tara hanyar Gwoza aka yi fashi. Ya kalli dattawan da masu, ya kalli dattawan da sarakuna, ya ce to ku ne zan sa a kawo, zan sa sojoji su je mun da mota su ɗebo. Har Abacha ya bar duniya ba a ƙara tara hanyar ba. Ba wani soja da aka tura. To yanzu za ka tura soja ko ɗan sanda ka ɓata mai lokaci a abin da 'yan iskan gari ne kawai suke yi. Faɗa ake tsakanin Najeriya da Burkina Faso da za ka dinga iban soja kana tafiya. Wannan fa maganar gaskiya ne ba. Yaran nan an san inda suke, an san iyayensu, an san gidajensu, har inda suke kwana an sani. To kuma meye ne za ka tafi ana ta wani faɗa? Ai kurin an gara maka wanda ake kama kaji a keji, wala ka za a tattaro su. Ai rainin wayo ne kawai. Haka Buhari ya zo ya gama ya tafi. Shi bai mana maganin yan bindiga ba, sai karuwa yan bindiga suka yi. Mutane fa an sa su a mota. Bello Turji rana ɗaya ya kashe, sun sa wuta sun kashe mutum kusan 11, har da ɗan jinjiri. Shi kuma yana Lagos yana buɗe littafi a lokacin. Ko kun manta ko? Ba haka aka yi ba? Shi yasa Allah ya ji kan malamin mu Malam Bello Yabo, ya ce to ina Rara? Tunda ka yi kiɗan zuwan mai malafa Kano, to kuma zo kai zuwan mai hula Lagos. Yes, gashi na an kashe mana mutane a Sokoto, amma shi ya tafi Lagos buɗe littafi. Abinda Buhari ya dinga yi kenan, ya mana nonsense, ya ci amanar mu, ya cuce mu. Shekara 8 wasa ce? Ya ɓata mana lokaci. Duk wannan abin da ake faɗa kowa ya san haka ne ta faru. Haka Buhari ya zo yi. Kuma idan ka ce tribalism ne, Tinubu ya nuna tribalism, wallahi tallahi ba kare Tinubu nake ba. Ba kare shi nake ba ko da sakan ɗaya. Amma me yasa namu bai yi ba? Ni ba na goyon bayan wani dan ya samu mulki ya cuci waɗanda suke ba su da mulki a hannunsu. Kowane kabila kake, ni ba abin da ya sha mun kai da kai. Amma in ana neman tribalism, ka je ka lissafa mutanen da Buhari ya ba mukami. Allah, Tinubu bai isa irin abin da Buhari ya ba, Najeriya ta zauna lafiya. Ka je ka lissafa ka gani. Kai, duk fa wanda ka san ana ji da shi zamanin Buhari dan arewa ne. Ba haka bane ba?
Chief of waye, chief of waye, chief of waye, IG na waye, duka yan arewa ne. Ko ba yan arewa ba ne? Ministan meye da ministan fetur shine. Ba shine ministan man fetur ba, mutum ɗaya ne zaka iya cewa shine dan kudu, Inyamuri, shine Emefiele ne ko Emefiele, gwamnan babban banki Emefiele. Emefiele kuma cabal suke juya Emefiele. Duk laifin da Emefiele an yi shi tare da waɗanda suke jikin Buhari ne. Ni ne nan na faɗa maka, yanzu za a kama na an daɗe. Ni kan na jin tsoro ne. Tare da yan jikin Buhari aka yi wannan laifin. Kuɗin nan da aka ɗiba, wallahi tare da su aka ɗiba. Ba haka aka yi ta shilla shilla da mu ba. To amma duk wani babban mukami wanda idan mutum ya nuna ka kanunu, dan arewa ne yayi a lokacin Buhari. Kai, wallahi masu analysis sai da suka ce tun da ake gwamnati a Najeriya ba a taɓa gwamnatin da ɗan gurin da ya samu ya ɗebo mutanensa ya zuba bai jin tsoron komai irin Buhari ba. Ya ɗebo su ya zuba, amma zuba wa ƙarya kawai, ya zuba su kurin abokansa ne, kurin su samu kuɗi tun da talauci ya kama su. Dama sun haƙura da za su yi kuɗi, wallahi sun haƙura da yin kuɗi. Kawai sai Allah ya kawo abokinsu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Ai za ka ga duk wanda ya shiga ofis a lokacin, abin da yake fara yi shine ya za a iya ɗebi kuɗin 'yan Najeriya a lokacin. Ba haka suka yi ba? Suka kwashe kuɗin, ba su yi wa arewa komai ba. Ministan wutar bai komai ba, Saleh Mamman me yayi? Duk kawaicin Buhari sai da Saleh Mamman ya kama shi, ya sa aka tuge shi. Ga Sabo Nanono wanda ya zo ya ce a Kano ana sai da abincin naira 30 za ƙoshi. Ministan noma fa, ɗan Kano. Aka zo aka ba wannan ministan noma a matsayinsa na ɗan Kano. Amma har ya sauka, Kano har yanzu babu wata tarakto wadda za ka iya nunawa taraktos ka ce waɗannan abubuwan, wannan Sabo Nanono ne ya siye su saboda abun nan ɗin noma. Babu. Ya je garin su matarsa yana yin gine-ginen gidan gona da waye-waye duka. Mun san yadda aka yi. Haka aka yi aka gama. Komai namu aka yi. Buhari shekara 8 ya tafi. Bai kishin mu ba, bai kishin arewa ba, bai kishin kai ko kishin Katsina bai yi ba. Yanzu dan girman Allah sai wani ya zo ɗan Lagos. Sai zo ce wallahi sai an yi kishin Lagos. Ba ya ba mu da Allah darasi ya koya mana komai. Darasi ya koya mana, in halin mu ne gobe mu saki. Kai da kake wawa baka kishin al'ummar ka, ka daɗe baka rashin kishin ba. Ga mai kishin al'ummar sa ya zo. To shine shi ya ce yanzu dole kowace jiha ta ci kuɗin ta. Kuma arewa ku je jihohin ku su ci kuɗin su. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da kaga gwamnoni sun fito sun fara alatsi ne uwan mai ƙarya ba su yadda ba. Na rantse da Allah da abun nan abu ne wanda za su samu. Wallahi ba za su yi magana ba. Wallahi ni na rantse, Qur'ani ne a gabana, in za su samu wallahi ba za su yi magana ba, ƙarya suke. Ba a yi subsidy ba. Wai a masallacin nan wace irin barahira ce ba mu yi ba? Wani irin zanga-zanga ne ba mu kira ba, ko ƙarya aka yi? Kai, sai da fa aka waye gari ni ina ɗaya daga cikin mutanen da duk wanda ya gani da safe yana ganin kafin yamma an kama ni. A ƙarya ne? Ai duk wanda jami'in tsaro ne na bibiyar shafin mu yana ganin balahirar da muke yi. Wallahi na sani, wallahi akwai jami'an tsaron da wallahi in sun gani ko kurin sun ga ɗan sel kawai. Ai sun san kurin dole ne. Wallahi akwai lauyan da yana ɗaga waya daga Kano, in ya kira ni ya ji wayata ta shiga, lauya na ne. In ya kira ni ya ji wayata ta shiga, abin da yake fara ce mun kurin ba ma ya mun sallama, zai ce mun alhamdulillah. In na ce mai kai me yasa, sai ce ai na rantse da Allah ba na taɓa tunanin in na kira wayar ka ba zan ji cewa kawai switch off. Sai in hawo jirgi ko mota mu taho gurin DSS neman ka, kawai na san sai an kama ka. Na rantse da Allah akwai lokacin da shi wani lauya ya kira ni. Ya ce mun ba za ka wuce kwana 3 ba, wallahi duk inda kake sai an kama ka. Lauya ne, na san shi. Ni ya gaya mun wannan, Allah. Amma ban taɓa faɗa a nan gurin ba saboda kar ma wani addu'ar ya ce Allah sa a kama ni. A baka kai baka sani ba. Wallahi in ka faɗa wani ya ce Allah sa a kama ka, Allah sai an kama ka. Shi yasa ba na faɗa ne shiru. Wallahi ga wata waya nan ku daga Lagos na sa aka siyo mun wata waya saboda akwai wata manhaja da nake so a sauke mu, in dai kana tracking bi na kake za ta gaya mu. Wata rana ba ku sani ba a masallacin nan, wata rana waya ta masallacin nan take kwana. Wani lokacin zan fita a ƙarshe, kowa sai ya fita, sai in bar waya ta masallaci. In an biyo ni za a kama ni, in dai ta waya ne za a yi tracking masallaci za a zo a kama. Wani lokacin na tafi gidana, in na rufe gidan ina da ƙofa ta baya, sai in fita ta bayan inda dabbobi suke, ba a gidan nake kwana ba. In ce wa matata an kira ni zan gwada wani abu a Kefi, ba zan dawo ba sai da safe. Ba zan kwana a gidan ba. So uku ana zuwa gidana nema na ba a ganin ba. Ƙarfe 3 ukun dare. Ba wanda ya sani. Amma inda nake son zan kawo ka, ranar da 'yan arewa Hausawan mu ran da suka ganni tare da Barau Jibrin, sai da arewa ta ruɗe ana tsine mun albarka. Ni duk wannan hadarin da na shiga ba su sani ba, ba wanda ya taɓa tura mana, ga su Musa masu ɗaukan wannan abun. Akwai wanda ya taɓa tura muku data? Akwai? Ha, wanda ya taɓa tura musu ko data 1000? Ba wanda ya taɓa kira ne ya ce kai kana ƙoƙari Allah saka mana, wallahi ba wanda ya taɓa yin wannan. Ba mutum uku da suka taɓa haɗo kai daga Kano ko Zamfara ko Katsina suka ce kai kana ƙoƙari.
Amma ran da aka ganni da na huɗu a Najeriya, ni za a tsine albarka. Shi za na ce duk wanda ya fasa shege ka fasa ni da su. Ok, wato kun fi so kullum ta daddanna ashar. Ran da aka kama ni sai ku ce Allah ya fito da malam lafiya, kai kuma ka shiga ɗakin matarka. To wannan ba shine gaskiyar magana ba? Malam Awwal, haka ne ko ba haka wani? Wasu suka ce wai tun da na je sun san wai na je ne don a bani kuɗi. Ah, wai dala jama'a, tun da Tinubu ya hau mulkin nan, wai duk balahirin da muke da bala'in da muke, wai ba so muke Tinubu ya saki kuɗi ba ne? Inda Tinubu ya saki kuɗi, za mu ƙara yin wani magana? Tun da za mu zo mu ci gaba da sallah da azumin Alhamis, Litinin da Alhamis, mun manta da shi. To ai dama neman kuɗin ake yi. Duk faɗan da muke da gwamnatin tarayya, kuɗi ne ta riƙe. To shikenan, a kaddara na je an bani kuɗi, kai ma ka je a baka mana. Ni da kai duk kuɗin muke nema, shi za muke ta wannan bala'in ai. Na rantse muku da Allah, ni kaɗai na san bala'in da na dinga shiga a wancan lokacin. Amma dama na so ne shiru, sai ranar da hanya ta bulle mun sai in fasa kwan. To kuma yanzu ta bulle ko ba ta bulle ba? Yanzu na huɗu a Najeriya, ga nan ban waye shi, wallahi in ga dama zan kira shi yanzu ya daga. Kuma ga generator can, dan bakin ciki ya mutu. Kasan wasu ba sa so a ce ya aikin alkhairi. Na faɗa na maimaita. Ranar Litinin ɗin nan da ta wuce, muna can muna mitin tare da shi. Na ce masa, ranka ya daɗe, masallacin mu generator ya lalace. Ya ce, me yasa ba gaya mun mutum ran da ka zo ranar farko? Na ce masa, a ranka ya daɗe, kan wancan ai faɗa muka yi da kai muka zo shiryawa. Kuma wasu suna ganin wai ni ne na dinga bin hanya wai sai da na je gurinsa. Wallahi ga su Musa. Yanzu in suka ɗauko maka wannan wayoyin nasu da suke ɗauka, Allah, nambobi sun fi 30 wanda 'yan siyasa suna son a tura musu namba na su bani kuɗi. An biya mun aikin hajji sau uku, wallahi tallahi namba na na cika a baya. Na rantse ma da Allah. A wancan lokacin da ake wancan zanga-zanga, na ce ba na so, ba zan je ba. Na ce faɗan za a yi sai an janye tallafin man, an janye. Gwamnonin sun mara mana baya? Ba su mara mana baya ba. Na ki yadda har ma aka gaya, wallahi akwai sanatan da ya ba da naira 50,000, ya ce duk wanda ya samu nan ba na kawai muka yi magana, ga 50,000. A wancan lokacin ya dinga nema na da bala'i, wallahi ba mu haɗu ba. Bai gan nan ban ma ba a bashi ba, ga Tukur ga Tukur su ne aka dinga cewa su ba da nan ban. Tukur ya zo ne ya ga, na ce kar ka baya. Amma ranar da na je gurin Sanata Barau Jibrin, duk waɗannan sanatocin da suke nema na sai suka ganni araha. Duka na gansu, muka zauna da su, muka yi magana da zamu yi, na taso na yau gaba. Yanzu abin da ake so kurin tawa teburin da na daddanna ashirin ce su ma ubansu kar ba za a yi su ba. To da Allah haka ake. Na rantse da Allah, babu wanda ciyaman ɗin local government ɗinsu ma zai kira shi cikin wanda suke zagi na sai ya je. Ciyaman fa, ni ko wallahi ciyaman ya kira ni, wallahi ba za ni ba. Tun kan na je gurin Barau Jibrin, Allah in ciyaman ya kira ni ba za ni ba. Domin ciyaman na Gwaram local government abokina ne, ya zo nan Abuja. Yaron Badaru ne, ana ce masa Zaraji ne, yana ji. Ya zo Abuja, ya ɗaga waya ya ce mun gashi a Wuse 2, in zo mu haɗu da shi. Ya zo gurin Badaru, shine ministan tsaro, ya ce mai yiwa mu ya haɗa ni da shi. Na ce masa ba zan zo ba, wallahi Allah ba mu haɗu da shi ba. Ciyaman Gwaram local government a wancan lokacin. Amma wannan daga nan akwai wata rana da za mu yi, Malam Abdullahi zai wa'azi. Malam Abdullahi, sai na tashi na ce jama'a ku yi haƙuri, Malam Abdullahi ba zai wa'azi ba, zai ɗauke mu a mota zai kai mu gurin wa'azi. Ina jin wasu sun tuno ranan. Ranan to mun tafi gurin wa'azin a daidai. A gurin wa'azin, kamar yadda su Tukur suke ɗaukar nan, to sai muka yi bidiyo da wani malami. To shi malamin, Barau Jibrin ya san malamin. Kun gane lissafin? Barau Jibrin ya san malamin, shi sanata kenan, ya san malamin. Sai muka yi bidiyo da malamin kawai sai aka ɗora. Da aka ɗora bidiyon sai ya tafi har su Barau suka gani, suka gani mu tare da shi. Sai suka kira malamin suka ce, kai ya wanda muke neman ruwa jallo muka gan ku tare? Sai ya ce, eh wallahi ni ma a gurin wa'azi na gan shi. Shi ma malamin bai taba gani na ba sai a gurin wa'azi. Shi ma ran da ya gani ya ce ai shi ya zata in ba a TikTok ba, ba wanda ya isa ya gani. Na ce masa a muna haɗuwa, amma mutum ba munafiki ba ne, za mu haɗu. Wannan malamin a daren da suka kira shi, a daren sai ya ce sun ce mun yi faɗa da su a baya, domin asalin abin da muka faɗa da su ɗin ma mutane ba sa kawowa saboda ba a son a yi mun adalci. Wani yaro, wani ne mai magana da yawunsa haka, shine ya ce ya yadda a lahira Allah tashe su da Barau Jibrin. Sai na hau mun kan tebur ɗin nan ne mai kace-kace, na ce kai da a lahira annabawa na ta kansu, kai a lahira kana buƙatar a tashe ku tare da Barau, shi da shi ma ta kansu yake yi. Na ce yau kana tunanin Barau ɗin a lahira wani mutumin kirki ne? Wannan magana sai ta koma kunnen shi. Shi Barau ya ji ya saurara, ya gaya mun kuma ya ce duk wa'azin da muke a nan gurin, ya ce wallahi na gani shi ɗin, domin duk ya ban labarukan wa'azin da na yi.
Wanda aikin da sai ya gama yi ma kawai yanzu in yi kaca-kaca da shi ce ba abin da ya ban labari. To wancan wannan faɗan sai na yi wannan kaca-kaca. Da na yi wannan kaca-kaca har Barau ɗin ta shafe shi. Saboda haka kaga mun yi faɗa. To wannan faɗan da muka yi shine suke nema na ruwa a jallo in zo meye ne ta yi zafi. Na ce musu ma duk 'yan wuta. Tunda abin haka ne. Na zo wancan malamin wanda muka haɗu a can ya kira ni. Ya ce mun gashi gashi yanda sanata ya kira shi ya ce ya gaya mun dan girman Allah wannan rikicin da muka yi da su ɗin nan akan wannan duk maganar da yaron da Allah ne haƙuri maganar nan mu batta. Sai na ce ka gaya musu an batta. Bayan ya kira ni da rabin awa, shi wannan malamin sai ya ƙara kira na wajen 11:30 na dare. Sai ya ce mun sanata ya ce dan Allah in ba za ka damu ba yana son a kai ka ya ganka. An gane ai. Sai na ce ka gaya masa kawai ya sa rana, ba ni da kes da shi. In na zo sawa zai a daka na a turmi zan zo. Abinda na gaya masa kenan shi malamin. Ina gaya masa a daren fa 12n dare ba ta yi ba sai shi malamin ya ƙara kira. Sai ya ce sanata ya ce in dai kai da za ka zo gobe ka zo ka gan shi. Na rantse da Allah lokacin da na je na gan shi a wannan ranar, na tarar da daraktoci sun kai wata 3 suna son ganin shi a layi, wallahi ba wanda ya gan shi. Amma ni ya jira ni a gida. Ba ina jin ko ba dan Allah ne ba ya biya ni. To mutum ba sai dai ya mutu ba. In kuma dan Allah ne na ci riba nawa? Guda biyu, wallahi sai dai ka mutu. Na huɗu a Najeriya ya ce ni yake jira in zo mi magana. A lokacin da nake ganin ko na ƙarshe ni ba ma zai ce na jira na ba, saboda kurin abin da ne dan rigima ta ne kawai in yin wuce inda zai. Na je kuma muka yi magana da muka yi da shi. Sanda muka zo muna magana da shi, an ɗauki bidiyo, sai wasu a wurin suka same ni suka ce mun malam, na ce na'am, bidiyon ka da sanata fa kar ka yadda 'yan Najeriya su gani, musamman 'yan arewa, in sun gani za su zage ka. Na ce su ɗin banza, masu zagin kenan, ba wai mutanen ba. Na ce da da nake zagin su Tinubu gaba ɗaya ban tsorata ba, sai kuma na jin tsoron zagin wai talaka mara zuciyar da zai zagen. Na ce me na mushi? Na ce wa waɗanda suka ɗau bidiyon, na ce da yadda ta ku sake shi, ni na san bidiyon me zai tara, ba haka ba ne? Na ce a saki bidiyon, ni na ce a sake shi. Akwai malamai da yawa waɗanda suka kira ni, me yasa ka yadda aka saki bidiyon? Na ce saboda ba na munafunci ne, ba zan je in zauna da Barau Jibrin cikin ɗaki ba wanda ya san me muka yi da shi, kurin shi kenan a tafi a gudun da ni. Na je wajensa ba wanda nake shakka, a saka kowa ya gani sai mi da abin da za a yi. Haka aka zo aka yi wannan abun, abin da aka yi aka gama, suka yi zagin su duk suna nan suna yi har yanzu ba su gama. Duk wancan balahirar da na shiga, duk wancan tarkon DSS, ban san ko dai su waye ba, zan ce DSS ba domin ban da dalili, amma wallahi an bi ni ya kai so shida ina tsallakewa, wallahi ina irga so shida. A nan masallacin kuma an tarfa ni so ɗaya ba a kama ni. A nan ban taɓa faɗa muku ba. A hanyar gida wallahi na zo ina yawo da face mask, bandir guda na siya, in zan bar dutse face mask nake sakawa. Wannan abu wai ina gaya maka ne ka sani. Yanzu sai in dinga jin tsoron kar wani ya ce mun wani abu, waye kai? Ai na kai gabar da ko shedan ne na ga ya kamata in bi shi, kawai zan iya bin shi. Me zaka iya mun? In dai wancan abun da na yi a baya ba za ka sara mun mutu, ka daɗe baka tsine mun albarka kai dai. Na je wurin kuma wallahi summa tallahi sanda na je gurinsa duk maganar da ya gama gaya mun yana gama gaya mun. Na ce ranka ya daɗe, maganar da na faɗa cikin bidiyon da shi ne ya ɓata maka rai, na ce ma raba babura ba shi muke so ba a arewa. Abin da muka fi buƙata ranka ya daɗe shine kamfanunnukanmu a samar musu da wutan NEPA su tashi su fara aiki. A lokacin ne ban labari ya ce ya rantse da Allah yanzu haka ya yi wuta a Dawanau. Wanda ya san labarin ya ce ya yi wuta a Dawanau, ana nan ana nika kantu ana nika gyaɗa. Ya ce in je in tambaya. Ya ce tun da an daɗe da yin wuta a Dawanau. Ya ce wuta arewa, wutar arewa da ta lalace, ce ya rantse da Allah ran da ne bidiyo a masallacin nan na ce ba su da amfani ba su gyara mana wuta ba. Ya ce wallahi a daren da ne bidiyon, a yammar wannan daren sun gama zama da Nuhu, Malam Nuhu Ribadu kenan, ya gaya Malam Nuhu Ribadu sun yi mitin akan duk yadda za a yi a ɗebi jami'an tsaron da za su je su ba da kariya ga masu gyaran. Ya ce Allah a daren abin da aka yi kenan. Ni kuma na bidiyo a daren. Ya ce wannan bidiyon bai ji daɗin shi ba, ya ce saboda ya gama mitin ya gama magana kenan ba a je a yi magana gyaran wutar. Ya ce ga kawai na fita kansa. Ya ce to ranka dai ya ku haƙuri da mu, mu ma mu haƙuri da ku, a tafi haka kawai. A to ba haka ba ne? Ka zo muka yi maganganu waɗanda suke watakila waɗansu ba dole ba ne, ba za a faɗi, ba za su faɗi wannan ko ba haka ba shi da amfani. Kuma still now da wannan maganin harajin ta taso ɗin nan wancan wannan da muke yanzu da aka ce wai ya sa ne, wai ya sa shi yana son ya sa hannu. Duk wanda ya ce yana son ya sa hannu, ni nan na ce ƙarya yake.
Ni kada ne baka zagen baye. Sanda duk nake zagin su Tinubu, me kaban? Abin da ka bana yi. Da magana haraji ta taho lokacin, ku kaddara dan Allah, arewa waye ne bai sa hannu wajen zaɓen Tinubu ba? Har ni ma na sa. Ba ban sa ba, ni ma na yi kamfen din ai. Kuma an ba mu kuɗi, kuma na daɗe da cewa ni an bani, ina cikin wa'inda da aka kai kuɗin, ni ma na karɓa. To shikenan, in kai talaka ne kai dariya ai, kuma kun ci taliya. To ba shikenan ba? Ƙarya ne? Mu mun karɓi kuɗi, ko kuma kun ci taliya. Kaga mu mun dan fi ku daraja da kaɗan. To ba taliya aka ba mu. A'a, kai ku kuma kyauta. Ku kuma kyauta ko? To saboda haka duk inda ka duba a zaɓen Tinubu ko ta ina, ba wanda ya sai ce wani abu. Shi yasa ni mutane ko sai dai kawai su yaƙuri, saboda ni in aka zo, shi yasa masu taɓo ni ba na son suna taɓo ni, saboda ni ba wanda zan raga wa in dai har yayi wani abu da ba daidai ba. Saboda haka aka zo aka yi abin da aka yi, Allah ya kawo Tinubu, mu ne 'yan arewa sula ya zo.